Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 43. Hajiya Babba ta ɗora da labarinta da cewa, wata sabuwa da ta taso domin dai a kan mijinki, ina faɗa miki sai da Alhaji ya sake ni. Da ƙyar da su ɗin goshi kakansu ya sa ya mai da ni saboda Fahima ta riga ta sha kan shi. Haka dai har na kuma samun ciki wanda na dage da addu'a, don har Saudiya na biya aka je aka yi min addu'a kan Allah ya fi ƙarfin Fahima da duk wani mugu ya bani ɗa namiji, shine fa na samu na haifi Abdulkarim da kike gani. Na yi zaton daga lokacin komai zai wuce, sai dai ina, sai ma taɓarɓarewa da al'amura suka sake yi, domin da yadda kika san ɗan tsintuwa haka babansu ya mai da yaron nan. Bai niyyar kashe kuɗinsa kan haihuwar ba sai da 'yar gwal ɗinsa ta ba shi umarni, hakan ya sa komai da ya yi bai burge ni ba. Kwanci tashi yaro yara na girma ba sai kawai Fahima ta ringa turo ɗanta yana ɗaukar min Abdulkarim yana kai mata ba. Ban san me suke shafa masa ba ba shi ba. Ban san ko ba shi ba a bayan ido na, hakan ya sa na rufe ido nake hawa, amma da ke yaron natacce ne baya fasa zuwa har sai da na masa mai kankat shi da uwarsa ta ga tana neman rasa shi bayan ba wani ne da ita ba bayan shi, don daga shi bata kuma haihuwa ba, a sannan ta hana shi zuwa ɗaukan min ɗa. A irin zaman nan ne yara suka girma, don Sumayya ta gama JS har ta shiga babbar sakandare, shi kuma Abdallah yana ƙaramar sakandare aji uku, kuma har lokacin ba wai an daina nuna mana bambanci da fifikon ƙauna ba ne. Da ke Allah ba zalumin bawansa ba ne, sai gashi dare ɗaya Allah ya ɗauki ran Fahima. An ce duk yadda ka kai ga ƙin mutum in ya mutu jikinka sai ya yi sanyi, to ni dai ban da ni, don wallahi farin ciki nai don na san lokacin daidaituwar gidana ya zo. Ko da aka gama makoki kakarsu ta nemi babansu ya bata Abdallah, sai dai da ke yaran munafiki ne sai ya ƙi. Haka muka ci gaba da rayuwa, yana zaune a sashen mahaifiyarsa inda ya zame min makwafinta, don haka kawai sai Alhaji ya tafi. Sai Alhaji ya dinga tafiya taya shi kwana, in na yi magana ya ce min ba zai iya barin ɗan shi yana zama shi kaɗai ba kamar mara gata. Haka zan yi kuka in share hawaye don ba ni da wanda zan faɗawa saboda ni ɗin marainiya ce, iyayena sun mutu. Haka wata rana Allah ya haɗa ni da mahaifiyar Shuraiha a asibiti ba ni da lafiya. Abinka da mata daga 'yar hira cikin asibiti akan kishiya shikenan muka yi musayar lambar waya, daga nan kuma zumuncinmu ya fara. Tafi tafi har ta gano irin zaman da nake yi a gidana, wanda hakan ya bata mamaki, a cewar ta sakaci ne don yanzu mata ba sa yadda irin haka ta faru da su, sai ko irin marasa wayo ne suke yadda. Haka ta dinga taimaka min da shawarwarin yadda zan shawo kan Alhaji, sai dai kamar ba na yi domin asirin Fahima ba irin wanda za a karya da kisa ba ne, haka dai na ci gaba da fafatawa. A haka daddage har Abdallah ya ƙara karatu ya ɗora matakin digiri shi ma ya ƙare. A nan ne babansu ya zo da Nafisa da iyayenta da ya taimaka ya kuma kawo batun aure a tsakaninsu da Abdallah. Ba ƙaramin daɗi na ji ba lokacin, don hakan wani zubewar daraja da matsayi ne ga Abdallah. Auren yarinyar da ba su da wani sukuni, ba su da muhalli face ƙarƙashin gada, sai dai ashe na yi wauta. Aurensa da Nafisa ya zo masa da buɗi sosai domin a lokacin ya siyi fili ya soma ginin kamfani ba tare da kowa ya sani ba, daga shi sai mahaifinsa sai abokinsa Haisam, da bayan Abdallah ba wanda na tsana kamar shi. A lokacin da ta tashi haihuwa kuwa sai ta haifi yara mata har guda biyu. Na yi murna don ba na so a haifa masa ɗa namiji, sai dai na ga shi ko a jikinsa sai ma tsananin murna da yake yi don kuɗin da ya kashe a haihuwarsu ba za su ƙirgu ba, shi kaɗai ya san nawa ne.
Na yi takaici, na yi bakin ciki, domin ni duk wani farin ciki da walwala haɗi da jin daɗin Abdallah maƙiyana ne kuma abokan adawa ta har abada. Ban ji ƙarin haushi ba kamar zan mutu sai da ya ajiye aiki a kamfanin mahaifinsa ya buɗe nashi na kansa, duk da na san kuɗin Alhaji ya sa ta gina, sai dai ai sunan shi ne a kai da komai. Ban haukace ba sai da na ga girman wajen da duk irin ginin alfarmar da aka yi masa. Tun lokacin na ringa tunanin ta yadda zan tura gurɓatattun ma'aikata don dakushe wajen, sai dai hakan bai samu ba don shi ɗin mutum ne mai tsananin lura akan duk harkar da ta shafi wajen. Na baki a dunƙule, shawarar tura ma'aikatan boki zuwa wajen na daga cikin shawarar Hajiya Aina, wato mahaifiyar Shuraiha, kuma aminiyar da bani da kamarta a wancan lokacin. Ganin yunƙurin bai yiwu ba ya sa ta bani shawarar sace 'ya'yan shi a kai su gidan marayu tunda su ne farin cikinsa, sai dai ban yarda da hakan ba don ina tsoro. Muna kan wannan ƙuduri ne kuma cikin jayayya don ta ce na yi na ce a'a, sai kuma kwatsam al'amarin mutuwar su ya riske mu bayan Nafisa ta shirya zuwa barka gidan ƙawarta. Na ce miki ban yi farin ciki da ɓatansu ba zuwa mutuwarsu gaba ɗaya, na yi miki ƙarya, domin dai burina kenan ganin tashin hankali da kukan da Abdallah ya yi a rayuwa, kukan da inda ina da hali shi zai ta yi har ƙarshen rayuwarsa, ba don komai ba sai don yadda ya zama sanadin nawa kukan da na 'ya'yana. Bayan mutuwar matarsa da ƙyar ya dawo daidai, wanda na yi baƙin ciki da hakan, sai dai a lokacin na zaburo wajen ganin lallai fa na cika ƙudurina wajen ganin na shayar da shi baƙin cikin da bai taɓa sanin akwai shi ba a duniya. Sai dai ta yaya hakan zai yiwu bayan baya ci ko abin da ya fito daga gidan nan ne, saboda bai yarda da mu ba? Gashi tun farko ban ja shi a jiki ba balle na yi masa illa ta nan. Dole haka na haƙura na zuba ido na ci gaba da neman mafita. A lokacin ne kuma mahaifiyar Shuraiha, wato Aina, ta kawo min shawarar haɗa shi da ita auren inda zan cika burina ta hanyar mai da shi makamina, sai dai sam ya bijirewa auren. A lokacin kuma tashin hankalin ɓullowar Hajar, wato amarya Alhaji, ya ɓullowa rayuwata, shi ya sa na kau da kai daga gare shi, ita ɗin karuwa ce. Hakan ya sa da kisa da komai ta samu Alhaji ya aure ta kuma ta ringa juya shi ita ma. Na sha azabarta kafin na miƙe na shiga ake damawa da ni, inda cikin ƙanƙanin lokaci na ƙwato Alhaji zuwa gare ni. Komai na ce shi ne daidai a wajensa, zaɓina shi ne nashi. Da wannan na dinga cusawa Abdallah irin kwatankwacin baƙin cikin da ya ƙunsa min ta hanyar haɗa shi faɗa da mahaifin nasa da yake taƙama da shi. A haka dai rayuwa ta wulla, inda daga baya na tado maganar auren shi da Shuraiha don zuwa yanzu alal haƙiƙa. Ba baƙin cikin Abdallah nake son gani ba, a'a, mutuwarsa nake buƙata, sai dai ba mutuwa irin ta farar ɗaya ba, mutuwa irin ta wulaƙanta, wanda alƙawari na yi kan hakan. Babban abin da ya yi jagorancin tausayi na gare ki kuwa shine matsalar kishiya da ta janye miki hankalin miji har kike shiga damuwa, sai nake ganin abin kamar lokacin da yake kan faruwa da ni. Hakan ya sa na kasa kau da kai ga buƙatar ki. Na karɓe ki hannu bibbiyu. Yanzu kam kin ji labarina, kin ji burina kuma alƙawarina. Shin za ki iya cika min burina da 'yar aminiyata ta juya min baya a kai ko kuwa? Sai dai ki sani ba za ki ji sirrina a banza ba. In har ba ki amsa ba dole ne in hana ki magana akan abin da na faɗa miki. Hana maganar kuwa ta kowace hanyar da ta kamata, ciki har da sa ki bacci na har abada. Duk da ta razana razani na matuƙa, amma ta san burin nata ba zai wuce haka ba, sai dai yanayin yadda ta sake jin tabbacin wahalar da mijinta ya sha a hannunsu da irin yadda ta yi a kan 'ya'yanta Ta ɓata zuciyar 'ya'yanta zuwa kan yadda da ƙwarin gwiwar da take cewa za ta sa ta bacci na har abada, wato mutuwa, ba tare da ta yi duba da shekarunta ba, ba za ta kuma maimaita kamar su ba a duniya, ya sa Salma fashewa da matsanancin kuka. Kuka take da dukkan zuciyarta, kukan tausayin mijinta da irin mutanen da yake rayuwa a cikinsu da sunan ahali, kuka inda rayuwa ta kawo ta da sunan auren haɗi da kukan rashin sanin makomar rayuwarta da 'ya'yanta har ma da shi mijin. Ta sani ba iyakar labarin kenan ba kuma ba gaskiyarsa kenan ba. A yadda labarin ya zo da irin yadda take ɓoye shi, ta gano akwai wani ɓoyayyen sirri da bata bayyana ba. 60 yanzu a nan da take zaune ta yi alkawarin jinsa komai daren daɗewa. Sai da ta danna wayar da ke kan cinyarta ta kife wadda ke naɗar duka murya Hajiya Babba kafin ta ɗago daga kifa kan da ta yi, ta sa hannu ta share fuskarta kana ta fara magana. Gaskiya kin ga rayuwa Hajiya, kin kuma yi juriyar da ba kowace mace za ta iya ba. Irin rashin adalcin da aka miki, baƙin ciki, takaici zuwa damuwoyin da kima da kuma da kika yi domin sa, tabbas ya sa ba za ki hukunci mafi sauƙi ba. Gaba ɗaya Hajiya da Sumayya zuba mata ido suka yi suna kallo, yayin da ita kuma take fitar da hucin ɓacin rai wanda ke tasowa tun daga ƙahon zuciyarta. Da a ce ni ce haka ta faru da ni, da na tabbatar miki da ba zan yi ƙaddarar rantsuwa ba sai na ɗau fansa. Da ni ce ba zan bar shi ya kai war haka ba, ba zan bar shi ya ji daɗin duniyar ba. Balle har ya aure ya haihu, balle har ya tara dukiya. Ina mai rantse miki da ni ce da tuni na nakasa shi nakasa mafi muni a wannan bigiran. Haka ya sa kin yi kuskuren barin maƙiyi Hajiya. Ɗan gyara zama Hajiya ta yi tare tana tsare Salma da ido cikin son gano gaskiyar lamarin. Mijinki ne fa nake magana a kai Salamatu. Ba miji ba ko waye shi Hajiya, ya dace da dukkan abin da na faɗa. Bari in sanar da ke abin da baki sani ba. Ni ɗin nan da kike gani ban aure shi don soyayya ko ƙauna ba. Na aure shi ne don dukiya, don samun abin da zan kula da 'ya'yana. Kin ga kuwa ba soyayyarsa a raina balle na ji tausayinsa ko na ce ki sassauta mishi hukunci. Alhamdulillah, sai yanzu na san na yi dace da ɗiya albarka da na je na riƙe gaibu. Wai har ni Shuraiha da uwarta za su ci amana, tabbas zan yi maganin su. Hajiya ta faɗa don a yadda ta hango wutar tsana da ɓacin rai a idanun Salma duk sai ta ɗauka tsanar Abu Aulad ne, alhalin tsanar ta ce da ‘yarta Sumayya. Ai kam ni kama zuciya na ce na tausaya miki Hajiya. Ina zuwa, Hajiya ta faɗa tana tashi da sauri, buɗe ƙofar ɗakin ta ta fita jim kaɗan kana ta dawo hannunta riƙe da wani ƙwayar magani a cikin sachet guda huɗu, ta zauna tare da miƙa wa Salma. Karɓi wannan maganin, a lemo ko a shayi za ki saka masa, shi ne operation ɗinmu na farko. Ƙwaya ce mai ɗauke da sinadarin guba, irin guban nan mai ci a hankali da baya aiki da wuri sai bayan wani lokaci. Haka kuma yana ratsa jinin mutum ya ringa kashe masa jiki, yana saka shi jin jiri da kasala. Haka zai ta ƙarfi a jikinsa ba tare da ya ankara ba har ya kai shi ƙasa. Duk yadda gabanta ke faɗuwa bai hana ta sa hannu ta karɓa ba cikin nuna zummar da ke nuna lallai fa za ta aikata koma me suke so. In gubar da ta fi wannan kika bani zan saka mishi Hajiya, ke ɗin matsayin uwa kike gare ni, na sani ba za ki bari na wahala ba ko da babu shi. Ina mai miki albishir kaso 25% na dukiyarsa in har muka yi nasarar kwasa kawar da shi, don haka naki ne, ki kwantar da hankalinki. Abu ɗaya zan jaddada miki shine alƙawari da riƙon amana. Na tsani mayaudari, haka na tsani maci amana.
Kuma duk wanda ya min ɗaya daga cikinsa sai na tabbatar da na daidaita shi. Kallon Hajiya ta ce, na rantse miki ba za ki taɓa samu na da ɗaya daga cikin waɗannan halayen da kika lissafa ba, in kuma na zama ɗaya daga cikinsu to ki aikata min kowane hukunci ya zo kanki. Haka nake son in ji, tashi ki je, in kin aikata sai ki faɗa min me ya faru da ya sha. Karɓa ta yi tare da miƙewa tana mai jin daɗin yadda ta yi rikodin ɗin nan wajen, domin dai tuni ta tsayar da rikodin ɗin lokacin da za ta yi magana. Haka kuma ta danna da Hajiyar ta ci gaba da magana. Sai da ta murzawa sashen mukulli kafin ta zauna ta sake sauraron komai, kuma ba laifi ya ɗauku cikin ƙwarewa. Ta zauna ta yanke iya inda take so ta yi saving, wato tun daga iya inda Sumayya ta fara ba ta labari zuwa inda Hajiyarta ta ɗora har ƙarshe, sai kuma bayanin maganin da Hajiya ta yi mata da kuma hukuncin da ta faɗi za ta mata in ta ci amanarta. Adana wayar ta yi bayan ta gama, sannan ta shiga ayyukanta na hidimar gida. Duk yadda take jin farin cikin samun wannan 'yar shaidar bai sa hakan ya hana zuciyarta kasa sukuni ba da tausayi haɗi da zazzafar ƙaunar mijinta. Irin yadda Hajiya Babba ke da ƙwarin gwiwa cewa tana son mutuwar shi, abin ba ƙaramin girgiza ta da sata a wata duniya mai cike da tsananin ruɗani haɗi da tashin hankali ya ba. Tun a lokacin ta kuma ƙudirewa ranta ba za ta ta ƙudirewa ranta za ta kare shi, za ta kiyaye shi, za ta zama bishiya wacce za ta kare shi daga ruwan sama da ma duk abin da zai cutar da shi. Abinci yaran suka ci bayan sun dawo daga makaranta. Wanka da canja yunifom ta musu, sannan ta bar su a nan falo. Suna wasa, don duk yadda suke son fita wasa a compound bata kuma gigin barinsu sun fita ba, sai dai su yi a falo. Bedroom ɗinsa ta shiga ta gyara, duk da in ba wajen da take ba, ba wanda in ba ita ba za a san ma an shiga ɗakin ba, tunda har yanzu bai da kaya a sashen Shurai'a, dole yana shigowa, wanda bata san dalilinsa na ƙin ajiyewar ba, kuma bata tambaya ba tunda ba huruminta ba ne. Sai da ta sa masa turare kamar yadda ta saba, sannan ta shiga gyara masa closet ɗinsa da ta ga ya zubar da wasu kaya. Tun tana gyaran cikin daɗin rai har sai da ta gaji saboda yawan kayan, ita kuma ga karambani ɓangaren da kayan suka zube gaba ɗaya ta zubo ragowar wai za ta gyara. Ai kuwa ta ji jiki don bata gama ba sai gab da kiran sallar magariba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.